To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi wannan shi ake kira da mugun ji mugun gani. Allah ya raba mu da shi kuma Allah ya tsare mu da shi. Haƙiƙa Malam Dr. Malam Bashir wanda ya fito mazaɓar Sokoto, wasu daga ciki suna cewa an kashe malam, wasu kuma daga ciki suna cewa malam ya jikkata. Tarƙashi wannan shi ake kira da akwai tafka-tafka a garin Sokoto a yanzu haka. Amma masu kallon mu da masu sauraron mu, idan kana so ka ji gaskiyar abin da yake faruwa game ga Malam Bashir, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji abin da wannan bidiyo tare da wannan bayani ya ƙunsa a jam'iyya ta ADC. A'a, Malam Bashir ɗin ya sha, a'a, Malam Bashir bai sha ba. Ku dakace mu a cikin wannan tasha kuma a wannan bidiyo ku ga gaskiyar abin da yake faruwa. Haƙiƙa mutanen da aka tura su su kashe malam an kama su saboda me? An samu nasarar tafke su kuma sun fito sun magantu. Amma idan masu kallon mu da masu sauraron mu kuke sauraron tashar nan, na san za ku ji gaskiyar abin da ke faruwa kuma abin da ke faruwa a duniya a yanzu haka a taƙaice. Duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce wacce ta saba kawo gaskiya da gaskiya, in ji Bahaushe wai malam ya sai malam. Amma ga masu sauraro, kafin mu ja ku zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwace ce masoya ta ku ce. Wannan shi ake kira da nisan kwana sai da gwaji. Haƙiƙa Malam Bashir ya fito ya fallasa wani asiri bisa yadda yake nuna wa duniya da jama'a Sokoto akwai magwatan da suke so su farmake shi tun a lokacin da ya fito a kwanakin baya. Hakan ne ya saka hankalinsa bai iya kwanta ba har aka tashi a gun taron da ya gabace shi a garin Sokoto. Dalilin da ya sa Malam Bashir yake kafa kafa zama gurin taro saboda ya fuskanci jama'a na iya neman rayuwarsu ta kowane gefe ta kuma kowane ɓangare. Hakan ne ya saka aka samu nasarar tafke wa'yanda aka tura su su kashe malamin, amma su ma fa haƙarsu ba ta cimma ruwa ba saboda an samu ƙwaya uku, ƙwaya biyu kuma ba a san inda suka shiga ba. Dalilin da isa kenan Malam Dr. Bashir yake cewa wayannan mutane a duba da tsanaki a kansu saboda an kwana biyu fa ana kai masa hare-hare daban-daban. Tun ana gaya Malam Bashir iya yadda, wasu kuma abubuwan ba yadda, sai da ya ga abin da gaske abin ya zo kansa ya tabbatar da tabbas haƙiƙa fa wayannan mutane ne ma suke fa su kashe shi har lahira. Dalilin da yasa kenan gwamna na Sokoto yake ba da wasu kuma yake ba da oke kuma yake ƙara ba da amanna akan a sa ido saboda kar malam ita rayuwarsa akan ya fito iya cewa zai aiki gadan-gadan a garin Sokoto. Abubuwan da yanzu a yanzu haka abubuwan da yake faruwa, gwamna a Sokoto ya fito ya lashe takobi ya ce duk mutumin da ita tunkari Dr. Malam Bashir to fa sai dai fa uwarsa ta haifi wani, saboda ya fito ya buɗe wasu aiki kuma ya fito ya tona wani asiri, shi yasa ake nema a raba shi da duniya saboda ya ce zai yi aiki a garin Sokoto. Wasu daga cikin Sokoto tabbas suna goyon bayan Malam Dr. Malam Bashir, wasu kuma sun ce fa da ya zaran ya fito to fa zai tsinci talatarsa a raba, ma'ana za su raba shi da duniya. Shi yasa Dr. Malam Bashir ya lashe takobi ya ce babu gudu babu ja da baya, ya zama dole ya fito ita takara ta siyasa saboda aiki za su yi ba aika aika ba, kuma sun yi alƙawarin gyara garin Sokoto a yanzu.